Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Kar ka yadda wata sabga a rayuwar duniya ta sha gaban bautanka. Wani gyaran mashin yake, ana kiran sallah sai ce bari ya ƙarasa ya haɗa kafin ya tashi. Kafin ya tashin an idar da sallah. To wannan shi bai san me ya kawo shi duniya ba. Wani kafinta ne yana sama yana aiki, za a kira sallah, shi ma zai ce bari ya gama da wannan layin kafin ya zo, kafin ya sauko an idar da sallah. Shi ma bai san me ya kawo shi duniya ba. Yanzu ana nan ana ta mitin na 2027, waɗansu abun mitin har lokacin sallah zai wuce ba su tashi ba. To ba fa duniyar ba, 2027 ɗin ma ba su fahimce ta ba.
Gaskiya ne.
Wanda ya zauna mitin akan 2027 sannan lokacin sallah yayi bai tashi ba, to ba duniya ba, ba lahira ba, 2027 ɗin ma bai fahimce ta ba. Ai doctor, za a iya zuwa kaɗa kuri'ar da za a yi na zaɓen 2027, a lokacin da za a kaɗa kuri'ar ƙashinka ya yi fari a kabari. Abu na farko, kullum ka ankare bisa dalilin da ya sa ka zo duniya. Ka zo duniya ne domin ka bauta ma Allah shi kaɗai, ba abokin tarayya. Kar wannan tunanin ya rabu da kai. Idan wannan tunanin ya rabu da kai, to za a yi galaba a kanka. Duniya za ta rinjaye ka, shedan zai rinjaye ka. Abu na biyu, duk inda ka samu kanka ka zama a ankare cewa duniya za ka bar ta ne ba notice. Kar ka dinga mantawa da wannan. At all the time, duniya za ka bar ta ne ba notice. Haka ake ɗaukan kowa. Kaga fitowa da za ka yi an ramma?
Na'am.
Yara su ce, "Baba, sai ka dawo." Na rantse da Allah, dubban da suka tafi ba su dawon ba, Allah kaɗai sun iyakacin su.
Gaskiya ne.
Wannan ofis da kake fita, wannan kasuwa da kake fita, wannan gun sana'a da kake fita, wannan gona da kake fita, dubun dubata sun zo fita, ‘ya'yansu sun ce, "Baba, sai ka dawo," baba bai dawo ba.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ka zam a ankare cewa duniya za a ɗaga ka a cikinta ba notice. Wannan ya zam kana tare da shi a kowane lokaci. In dai kana so ka mori duniya, to ka ankare cewa a kowane lokaci za a iya ɗaga kafanka a bayan ƙasa, kuma ba za a baka notice ba. Wannan ka sa shi a tsarinka. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce, "Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu." Allah ya ce, kun ga mutuwa da kuke ta gudunta, in ka ji ribibi ta nan, ayi ta nan, in ka zo haura kwalta, ka kalli nan, ka kalli nan, duk ba ita kake kakkauce ba. Innal mauta alladhi tafirruna minhu, Allah ya ce mutuwa da kuke ta gudunta, fa innahu mulaqikum. Allah ce za ku haɗu da ita, za ta haɗu da ku. Sai Allah ya yi amfani da lafazin liqa, shine ka zo in zo. Yanzu kaga karatun nan, wani ya ɗau lokaci bai haɗu da wani ba, kawai da ya zo nan sai suka haɗu, sai su gaisa kwana biyu, yayi kaza. Billahi azim, haka da ku haɗu da mutuwa. Gun da ka zo ɗin baka san da ku haɗu ba.
Allahu akbar.
Fa innahu mulaqikum, Allah ce za ta haɗu da ku kicibis. Ko a hanya wata ran kakan kama hanya za ka tafi gun aiki ko wani wajen buƙatar. Wani a traffic ne ma za ku haɗu, sai ka ga ga wani nan kun haɗu da shi kun kwana biyu ba ku haɗu ba. Kana kan abin hawan, kana kan nasa, kuna gaisawa, yaya kwana biyu, yaya kaza. Kaga yadda ka tsaya traffic ɗin nan, na rantse da Allah haka da ku haɗu a traffic da mutuwa. A nan bakin traffic ɗin sai a zo a ɗibi gawon ku ku bakwai ko ku takwas.
Jama'a, muna fahimta?
Na'am.
Wani wata ma'aikata zai je, a ma'aikatan ya je wata bukatarsa ne, sai ya haɗu da wani wadda ya sani, wani tun rabuwan yaranta, sai su haɗu agun wani, ashe kana nan, kaza kaza kaza. Yadda kaga kun haɗu nan, to akwai ma'aikatan da zaka shiga, ita kuma mutuwar abun da ku haɗu. Saboda haka duk jan hankali da Allah zai mana, yakan ce ku ankare, ita ana haɗuwa da ita a ko'ina, ana haɗuwa da ita a ko'ina. Wannan ka dinga kwana da shi, kana tashi da shi.
Na'am.
In ka ce za ka zo gun karatu, la yalzam za ka koma gida. In ka ce za ka tafi ofis, zai iya faruwa. Allah kaɗai ya san adadin wadda suka tashi daga Bauchi suka tafi Kano sari, wani ya wuce Ningi, wani ya wuce Babal, da suka haɗu abu. Kuma ba za ta barka ka ƙarasa Kano ba, kuma ba za ta barka ka dawo gida ba. La yastati'una tawsiyatan wala ila alihim yarji'un.
Allahu akbar.
Saboda haka abu na biyu, ka ankare cewa in za a tafi da kai babu notice. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akkartani ila ajalin qarib.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi ta taimakawa da abin da muka azurta ku da shi. Ku ba da gudumawa, ku taimaka, ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi. Allah ce min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ce kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqula rabbi, zai dinga cewa ya Ubangiji, laula akartani ila ajalin qarib. Zai ce Allah a ƙara mun ko minti 15. Me da ka yi? Fa a sadaka, ya ce Allah ina so in yi sadaka mai yawa, wa akun minas salihin. Kaga ai bai san a tsakanin waɗannan mintunan abun zai zo ba.
Gaskiya ne.
To in kana da shi kawai ka taimaka, ka taimaka. In ka ƙi ka taimaka, za ka ce a ƙara maka mintuna ka taimaka. Allah ce walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ce ba ran da za a jinkirta mata in dai ajalin ta cika. Walan yu'akkira Allahu nafsan, Allah bai jinkirta ma wata rai idza jaa ajaluha, in ajalin ta yazo. Wallahu khabirun bima ta'malun.